Akwai matsala mai sauƙi da mutum zai iya gani, amma sai ta kai zuwa ga shirka. Misali, Sheikh Sayyid Tantawi akwai lokacin da yake muhadara a Masjidil Haram tun yana karantarwa a Saudiya. Wata mace sai ta tambaye shi, take cewa ta yi shekara guda ba ta yin wankan ibada ta shafa ruwa a kanta. Saboda me? Saboda tana zuwa ana mata gyaran gashi, ana shafa mata abubuwa na mai akan gashin. In aka shafa mata sai a ce mata kada ta saka ruwa akan. Sai ya ce to kaga wannan in ba a yi sa'a ba yana iya kai ta ga shirka. Me dalili? Saboda Allah ya ce wamsahu bi ru'usikum wa hum yaqulun la tamsahu bi ru'usikum. Shi Allah ya ce a yi shafan kai, sai mai gyaran gashi ta ce kada a yi, sai aka bar na Allah aka yi na ta ce kaga shirka ta auku. Kaga kenan abu ne mai sauƙi da in aka yi rashin sa'a sai jefa mutum ya mai da shi mushriki. Kuma in mutum ya je filin kiyama da shirka mai girma, wallahi ya shiga uku. Allah ta'ala ya kare.